Ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna, ana kunci, ana dariya, ana kuka. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna, ana kunci, ana dariya, ana kuka.
Zara, gaskiya gida ya yi kyau, amma mutumin nan ya taimake ku.
Ai Ummi, Adnan shi na daban ne a cikin maza. Zan so a ce fa kin samu ganin shi. Kin gan shi? Jikinsa kalan jarumai. Idan yana tafiya kamar an danna mai remote. Kai, ban ma san ta yadda zan kwatanta miki ba. Idan yana magana kamar ana busa sarewa. Gaskiya Adnan ya yi. Shi na daban ne a cikin maza, ga tausayi.
To idan ina mutumin da ya taimake ki a asibitin nan, idan ya zo ya ce yana son ki?
Ya jikin naki?
Dakta, jiki alhamdulillah da sauƙi. Dakta, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban san me zan ce maka ba sai dai godiya.
Ba ni za ki yi wa godiya ba. Wanda ya kawo ki shi ne ya cancanci ki masa godiya maras adadi.
Ban fahimta ba.
Ni dai ya sanar da ni cewa mai motan da ya kaɗe ki ya gudu, shi ne ya ɗauko ki ya kawo ki asibiti. Hakika ya damu da ke matuƙar damuwa. Jininsa leda biyu aka ɗiba aka zuba miki don ya ga kin rayu.
Don Allah yana ina? Ina son in gan shi. Wane ne shi haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwana ya yi bai yi bacci ba. Hakika ban taɓa ganin wata soyayya da wani zai nuna ma wata kamar yadda bawan Allah nan ya nuna miki ba.
Dakta, waye wannan?
Ya je gida, amma ya ce zai dawo very soon. Ke dai ki ɗan jira mu ga dawowansa.
Ya kamata in gan shi. Ina son in gan shi. Wane ne shi haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leda biyu? Gaskiya ina son in gan shi saboda in masa godiyan da ban taɓa yi ma wani a duniya ba. Ba zan manta da shi ba.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna, ana kunci, ana dariya.
Lalle Afan kana cikin damuwa. Na fahimci ni da kai duka jirgi ɗaya ne ɗebo mu, duk akan soyayya. Amma ka kwantar da hankalinka, ba kukan ido ba ne. Ni na riga na yi kukan zuci har na gama. Ka share hawayenka.
Na ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka.
Wai Haidar, mama tana gidan nan kuwa?
Wallahi ta fita yanzun nan ba daɗewa.
Ok. Wato Haidar, Zara tana burge ni matuƙa.
Tana burge ka? Ko dai kana son ta? Kaga, gaya mun gaskiya. Yau ni za ka ɓoyewa? Gaya mun gaskiya kawai. Son ta kake.
Yanzu dan Allah ba wai wannan maganar ba. Ya kake so na yi?
Kai, dakata. Na fa san komai. Na gaya maka ko motsi kai na san me kake nufi barantana. Wanda kawai ka fito gaskiya ka gaya mun.
Yanzu kai kana nufin kana tare da ita a matsayin wanka, dole sai dai ni in same ta in gaya mata. Ina abokinka.
Ai ni da kunya a matsayina na yayanta in je in same ta. Ni da kai duk ɗaya ne ai.
Ina damuwar kan same ta ne.
Haka nake gani.
Shikenan, yau zan baka mamaki. Bari in je in same ta. Assalamu alaikum. Zara.
Yaya.
Eh.
Ina wuni?
Ya gajiya?
Ya aiki?
Shara kike yi kenan?
Eh wallahi yaya.
Sannu fa. Eh. Wallahi dama wata 'yar magana nake so mu yi, Zara.
Magana?
Dama.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda Da ido
Dama gani ne kina shara. Sai na ga akan baki ki sharan nan gara in zo in taya ki.
Ka gani ya burge
A'a yaya, ka bar shi kawai zan yi.
Mai yake ɗauka.
Kina ganin ba zan iya ba ne? Da Allah kawo. Kawo ki gani.
Ruwan ido ya tsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke.
Ai gara kai.
Kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa.
Gara kai Kai kana ma iya ganin abin da kake so. Ni kuma ka ga na zama tamkar makaho. Ko da yake gara ma makaho, shi ido ne bayi da shi. Ni ina da idon, amma kuma na kasa ganin wacce nake so.
Ai gara kai, ni ina da damar ganin ta ko da yaushe, amma ba ni da halin da zan iya mallakar ta. Sai dai na yi wa kaina alƙawari, duk wani wanda ya yunƙurin shiga tsakanina da wannan yarinya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na ga bayansa.
Haka ne. Haka ne. Ban ga laifinka ba. Saboda ni ma ina ji a cikin zuciya. Wallahi, wallahi, da Allah zai sa in ga wacce nake so, sannan wani ya yi yunƙurin raba ni da ita, to zan iya aikata abin da ya fi haka. Zan iya yin haka.
It's a good idea. Ina goyon bayan ka 100 by 100%.
Allah dai ya sa mu dace.
Amin.
Allah dai ya sa a dace.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Gaskiya Haidar, kai kanka ka san ba ku kyauta Alamin ba. Kai kanka ka san ya daɗe iya son Zara. Amma saboda wani ya fi shi kuɗi, da ku zo ku raba tsakanin su ku ce mai kuɗi za ku ba, wannan ba adalci ba ne.
Ya kake ƙoƙarin nuna mana? Shi kansa Haidar ya sani. Na daɗe ina cewa ya je ya samu Zara ya faɗa mata, amma ya ƙi. Saboda haka, don't blame me, but blame yourself.
Gaskiya ne, ni ma na daɗe da sanin wannan labarin, domin a bari ya wuce shi yake kawo rabon wani.
Kaga, da Allah a dakata. Mu fa wannan hiran da kuke gabaki ɗaya ba ita ta zaunar da mu a nan ba. Malam, menene mafita? That is all.
Wace irin mafita? Ai ka riga ka makara, Haidar. Idan ka ga abin da ya hana auren Zara da Adnan, to ka tabbatar ɗayansu ne ya rasu. Wallahi na gaya ma. Shine kawai.
Haidar.
Rabu da shi, rabu da shi da Allah ya je.
Ni ma fa ina da abun yi fa. Gaskiya.
Wa ba da abin yi? Kai ka jo kai za ka yi maka da abin yi, wa ba da abin yi a nan? Yanzu ya zai?
Wai ya ce menene?
Wai yana da abin yi.
Ba wannan ba.
Cewa sai dai in ɗayansu ne ya mutu, daidai ka samu damar aurenta.
Good. To zan tabbatar masa da abin da ya furta. That is all.
Gaskiya ne abokina, ina bayan ka.
Ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa. Ka gani.
Ina wurin aiki ne. Ok, lafiya kuwa? Eh to ka bari, wallahi wani ne aiki ne ya riƙe mun wuta, amma waran gama, in na gama zan zo in same ka. Ok, to ba matsala. Eh, zan zo in same ka, baran ƙara.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa, idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Salma.
Alami.
Gayan nan ya wuce gona da iri. Kullum sake shigar mu rayuwa yake ta inda baka tunani. Domin ko wannan karan ma abin da yake so ya wuce tunani. Dalma, ba zai yiwu in je kasuwa in siyo kaza in kai ta gida, in yi renonta, in ba ta abinci, ta yi ƙwai ta ƙyanƙyashe mun, sannan kuma wani banzan shaho ya zo daga sama ya ɗauke min kaza. Wannan ba possible ba.
Wannan gaskiya ne Alami, abin da ciwo. Kowace kaza takan lallaɓi ɗanta ne, domin tsabar soyayyar da take gwada masa a cikin fuka-fukinta yake kwana. Al'amin, ai na ga ƙoƙarin ka da har kake iya nisa da ita. Saboda haka ni ina ga abin da ya kamata a yi gayan nan. Kawai mu batar da shi.
Dakata. Ni ba haka nake buƙata ba. Abin da nake so da kai shine a ɗauki bawan Allah nan a je a ajiye min shi. A samu guri mai kyau a killace shi daga nan zuwa watanni. Wataƙila lokacin na shawo kan soyayya ta da Zara. In ya so ko daga baya za a cika shi, sai a sake shi.
Abin da nake so, wannan da kake gani bai san komai ba sai kisa.
Ƙwarai kuwa, ni hankaka ne mai da ɗan wani naka. Abin da ya shafi Al'amin ya shafe mu. Amma ka gane, tunda ka ce ba ka son kisa, haka zaɓa ba komai a wurin shi haka.
Saboda haka yadda kake so a yi haka za mu ja musu kunne. Idan ko ya ƙi, ni zan ɓoye shi na wata. Idan kuma ya ƙi ji, to fa duk abin da ya biyo baya shi ya jawo. Sai dai Al'amin, matsalan ka san ko da ya zo ya wuce mu ba za mu iya gane shi ba.
Kar ka damu, zan tura ma hotonsa ta WhatsApp.
Shikenan, ina jiran ka daga nan zuwa minti.
To ba wani matsala. Shikenan, mu za mu wuce.
Sai na ji.
Ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka.
Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo.
Aisha, ina Salima?
Wallahi ban ganta ba, ɗazu dai muna tare da ita amma yanzu ban ganta ba.
To da Allah Aisha, ina so ku riƙe aikinku. Kin ji ko? Da Allah ku riƙe aikinku da gaskiya.
Ba damuwa.
Dan abin da ya kawo ku kenan. Ku riƙe aikinku sosai. Ba na son wani wasa. Kin ji ko? Ku kula da mara lafiya yadda ya kamata. Ina fata kin ji ni. Salima? Zo. Salima, na fuskanci kamar akwai wata alaƙa tsakaninki da wanda ya kawo mara lafiyan nan. Ina so ki sani wannan asibitin ba dandalin soyayya ba ne. Sai dai ki zaɓi guda ɗaya. In soyayya soyayya, in kuma aiki aiki.
Oga, ka yi haƙuri, ban taɓa sa'insa da kai ba, amma in dai har akan wannan bawan Allah ne, gwara na ajiye aikina.
Salima, ka ji shashashan yarinya. Ki ajiye aikinki. Na san matakin da zan ɗauka.
Ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka.
Sai dai ki zaɓi guda ɗaya.
Mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba.
In soyayya soyayya, in kuma aiki aiki.
Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin kawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Gayan nan ya haɗu duk inda yake a garin nan ko a ƙasar nan sai na neme shi, kuma ko yana so ko baya so sai na yi soyayya da shi. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Wai Salimat, in tambaye ki. Kwana biyun nan idan kin dawo daga aiki, sai in ganki cikin alhini da damuwa. Me yake faruwa ne?
Wallahi Umma, wani bawan Allah ne ya kawo wata baiwar Allah asibitinmu. Ban taɓa ganin mutumin da ya damu da damuwan ɗan adam kamar shi ba.
To kika sani ko ɗan uwanta ne?
Ba ‘yar uwarsa ba ce, hasali ma bai san ta ba.
Ba kowa ne yake da tausayi ba, amma kuma ke ina ruwanki?
Jini ɗaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma, me yake faruwa ne? Na gan ku a tsaye cikin damuwa.
Wai Salimat ce kwana biyu in ta dawo daga aiki ta shiga alhini da damuwa, shi yasa na tambaye ta take bani labari. Wai wani ne ya buge wata da mota kuma wai ya gudu, wai shi yasa ta sa kanta cikin wannan damuwa.
To ita me ya nata?
To ni ma abin da nake faɗa kenan.
Salima.
Na'am yaya.
Yau misalin kwana nawa da kawowa yarinyar?
Kwana 3.
Da wane lokaci aka kawo ta?
Da yamma.
Da yamma? Ni kika mara?
An mare ka.
Shikenan, ina zuwa.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo.
Hello baba.
Ba za ya daina ba.
Kana ina?
Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin
Mu haɗu da yamma.
Wasu sai suke
Akwai matsala ne, mu haɗu da yamma.
Da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Abokina, ka san da cewa yarinyar nan bata mutu ba?
What? Bata mutu ba?
Yanzu irin wannan bugun da na mata har kai dan ganin ya aka ka samu labarin haka?
Ƙanwana Salima ta tabbatar min da cewa a asibitinsu aka yi treating ɗinta, wani bawan Allah ne ya kai ta.
To yanzu me abin yi?
Ka bari kawai, duk abin da na shawarta zan neme ka daga baya.
To gaskiya ya kamata mu san matakin da mu ɗauka. Ni ba na son fa a matsayin ka na abokina wata ta ci mutuncin ka.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Alami, na riga na gaya maka, bai kamata a ce ka sayi mota mai tsada, sannan ka yi ganganci ka bi da ita ta gadon dusa ba. Idan ka kuskura ka bi gadon dusan nan, ka san yankewa za ta yi. Idan ko ta yanke, ƙarshen ka san mutuwa za ka yi. Abin da nake nufi shine bai kamata ka yi gangancin zama da dakon soyayyen Zara a cikin zuciyarka ba. Idan har ka bari, to ƙarshe tunani zai kashe ka, kamar yadda na same ka a yanzu kana yi. Don haka shi yasa nake so ka bi shawarata, mu fakar da gayan nan tuntuni. To ga ƙodan flavor da na kawo maka na wannan shishars. Special ne. Idan tunanin Zara ya zo maka, kana yin amfani da ita zaka ji ka mance da ita. Wannan shisha da kake gani, duk lokacin da zan yi aikin waldata nakan sha ta. Idan ko na sha a sati nakan yanka rodi bana gajiya. Ka ɗauke ta ka yi amfani da ita. Duk lokacin da ka yi shawara, ka sanar da ni kawai.
Jini ɗaya.
Dalma duk na fahimce ka, kuma na daɗe da gane hakan. Amma akwai abu guda ɗaya da ya kamata ka gane. Ina duba dangantakar da take tsakanina da gidan su Zara. Wannan dalilin kaɗai ya sa nake ɗaga ƙafa a abubuwa da dama da kake nuna min. Amma kaɗan bani lokaci kaɗan. Ni kaina zuciyata ta fara yanke min abubuwa da yawa.
Ba matsala. Ni ka ga tafiyata. Duk lokacin da ka yi shawara, ka kira ni ka gaya min.
Shikenan ba matsala. Za mu yi magana. Na gode.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Wato Haidar, Zara tana burge ni matuƙa.
Tana burge ka? Ko dai kana son ta? Kaga, gaya mun gaskiya. Yau ni za ka ɓoyewa? Gaya mun gaskiya kawai. Son ta kake.
Yanzu don Allah ba wai wannan maganar ba. Ya kake so na yi?
Kai, dakata. Na fi son komai. Na gaya maka ko motsi kai na san me kake nufi barantana. Wanda kawai ka fito gaskiya ka gaya mun.
Yanzu kai kana nufin kana tare da ita a matsayin wanka dole sai dai ni in same ta in gaya mata ina abokinka.
To ai ni da kunya a matsayina na yayanta in je in same ta. Ni da kai duk ɗaya ne ai.
Ina damuwar kan same ta ne.
Haka nake gani.
Shikenan, yau zan baka mamaki. Bari in je in same ta. Assalamu alaikum. Zara.
Yaya.
Eh.
Ina wuni?
Ya gajiya?
Ya aiki?
Shara kike yi kenan?
Eh wallahi yaya.
Sannu fa. Eh. Wallahi dama wata 'yar magana nake so mu yi, Zara.
Magana?
Dama.
Ƙauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda Da ido
Dama gani ne kina shara. Sai na ga akan baki ki sharan nan gara in zo in taya ki.
Ka gani ya burge
A'a yaya ka bar shi kawai zan yi.
Mai yake
Kina ganin ba zan iya ba ne? Da Allah kawo.
Ruwan ido ya tsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba.
Ke ƙoƙarin nuna mana. Shi kansa Haidar ya sani. Na daɗe ina cewa ya je ya samu Zara ya faɗa mata, amma ya ƙi. Saboda haka, don't blame me, but blame yourself.
Gaskiya ne, ni ma na daɗe da sanin wannan labarin, domin a bari ya wuce shi yake kawo rabon wani.
Kaga, da Allah a dakata. Mu fa wannan hiran da kuke gabaki ɗaya ba ita ta zaunar da mu a nan ba. Malam, menene mafita? That is all.
Wace irin mafita? Ai ka riga ka makara, Haidar. Idan ka ga abin da ya hana auren Zara da Adnan, to ka tabbatar ɗayansu ne ya rasu. Wallahi na gaya ma. Shine kawai.
Shine na zo neman wata alfarma.
Wace irin alfarma kake nema?
Da farko dai sunana Al'amin. Ni kuma abokin Haidar ne. Na daɗe ina soyayya da Zara. Soyayya irin wacce baka tunani. Na daɗe ina dakon soyayyarta a cikin rayuwata tun kafin ta kawo manzalin da ka ganta ka ce kana son ta. Please, don Allah kar ka sa tanadin da na daɗe yana yi ya zama a banza. Kar ka sa mafarkina da na daɗe ina yi ya tashi a tutar babu. Kana da kuɗi. Sannan kuma kana da izza da kamalar da za ka iya neman mata ko a ina ne, kuma su so ka. Ni kuma ba ni da kowa sai ita. Don Allah, don Allah na roƙe ka, ka taimaka ka bar min yarinyar nan.
Da Allah malam dakata, kai haƙuri. Ba zan iya jure jin irin wayannan kalaman da kake faɗa min ba. Kamar yadda ka ce akwai mata da yawa a duniya, da gaske ne akwai mata a duniya da yawa. Amma ina so ka sani cewa Zara ita daban ce a cikinsu, saboda san da nake ma Zara ban taɓa ma wata mace irin wannan san ba. Ka yi haƙuri, ba zan iya hana ka ka so ta ba. Da ka ce in daina son Zara, wanda ka ɗauki wuƙa ka caka a zuciyata ka fasa ka cire zuciyata ka tafi da shi, shine kurin abin da za ka iya. Amma son ta ya riga ya zama wani abu a cikin rayuwata. Ka yi haƙuri, ba zan iya rayuwa babu Zara. Ka ji ko?
Jini. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin sawa ne ruwa.
Gaskiya Malam Afan, na ji labarinka kuma na tausaya maka, duk da cewa ma ka zo ka same ni ina sauri zan fita. So amma akwai wani abun da za akwai wani wanda za mu yi program da shi gobe misalin ƙarfe 11. Amma akwai yiwuwan zai iya zuwa kuma ba zai iya zuwa ba. To insha Allah zan taimaka maka ka zo gobe misalin ƙarfe 11, in wancan wanda za mu yi program ɗin da shi bai samu ya zo ba. Za mu yi program da kai kuma insha Allah ina da mai tabbatar maka cewa masoyiyarka duk inda take a faɗin ƙasar nan insha Allah za ta ji, saboda sakamakon live za mu yi da kai insha Allah.
To shikenan, na gode.
Ba komai.
Ina godiya, kuma ko nawa ake biya zan biya.
Kar ka damu, ba damuwa.
Na gode sosai.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani.
Ya na ga ainihin ranki a ɓace? Lafiya kuwa?
Wallahi Zakariya, na haɗu da irin 'yan iskan matasan nan ne, wani kawai yana ƙoƙarin wai zai taɓa min jiki. Yanzu Zakariya, kana so ka ce min kayan nan ba su iso ba kenan?
Wallahi ba su iso ba Hajiya, amma insha Allah goban nan dai in Allah ya yarda za su iso.
To ba matsala, sai gobe.
Eh, in Allah ya so ya yarda. Ki yi haƙuri da Allah. Ki bi a hankali yaran nan.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin kawani ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Salimat, kina gani ina ta aiki a kicin. Wato don yau baki da aiki, yau ba ranar aiki ba ne, kike ta huta kina bacci kina ji na ina ta aiki.
Umma, ki yi haƙuri, wallahi na gaji ne.
To.
Umma, ƙarfe nawa?
Ƙarfe 1.
Yar uwa.
Yaya.
Lafiya kuwa na ji kin yi shiru?
Lafiya lau. Kawai tun da Umma ba ta nan ne kawai ba na wani jin daɗin gidan.
Shi yasa kika zo ki dame ni ko? Saboda Umma ba ta nan. Wai ni kan exam ɗinku har yanzu ba ta fito ba ne? Ba su kafe muku result ba?
Wai sun ce kamar zuwa next week ne ko?
Next week? To wannan karan sun daɗe gaskiya.
Yaya, wai me kake ta yi a kwamfutan nan ne?
Wallahi wani abu nake so in saita, kin ga tun ɗazu ya ƙi.
Yauwa yaya, ƙarfe nawa ne wai yanzu kam?
Time?
Jini ɗaya.
Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da dawowa a cikin wani sabon shirinmu mai suna Cikiyar Masoya, wanda muke ɗauke da wani babban baƙo ya zo mana da labari wanda ya shafi soyayyarsa mai abin al'ajabi. Amma waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Bari na haɗa ku da mai gabatar da shirin. A yi sauraro lafiya.
Jini ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu mai farin jini, wato Cikiyar Masoya. A yau muna tare da wani matashi ne wanda ya zo yake cikiyar soyayyarsa. Amma dai an ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi.
Sallan azahar ma ta kusa. Wato shegen shirin kunna na shigiyar masoya shine yake damunki. Shi yasa ba za ki je ki taya ni aiki ba don shi.
Wallahi Umma kin sani baya wuce ni.
Ku yi ta fama.
Jini ɗaya.
To assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Malam, ko za ka iya gaya masoya sunanka da kuma daga ina ka fito?
Sunana Affan. Sunan mahaifina Alhaji Ibrahim Makama.
Umma! Umma! Umma, Affan ne! Umma! Umma!
Affan wa?
To kai Malam Affan, garin ya aka yi haka kai sakaci, ko kuma in ce ka bari har soyayyar ka ta guje ka haka?
A supermarket na fara ganinta.
Kallon farko da na yi mata ta sace zuciya. Duk da dai ma ita bata san ina son ta ba. Na yi ƙoƙarin in fahimci waye ita. Katsam sai na ji wani abu ya auku a waje. Fita na ke da wuya sai na samu ita ce ta yi hatsari. A lokacin jini ne yake fita a jikinta. Ina ji a jikina ina ma da ni ne wannan jinin yake fita a jikina.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka da ido akan
Da ji nake yi ni in mutu ita ta rayu.
Ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsinka.
Sai na ɗauke ta na kai ta asibiti. Likita ya yi iya ƙoƙarinsa gurin ceto rayuwarta.
Mai hali yake ƙwazo ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa.
Lokacin da ta samu sauƙi, ni kuma a lokacin na faɗa rashin lafiya. Na dawo asibiti bayan an sallame ta.
Ƙarfe 1 da 'yan mintuna.
A lokacin ina wayan nan, lokacin cikiyar masoya. Bari in sa. Wallahi shirin ne abin daɗi. Za ka yi ta jin labari kala-kala.
A'a, ke dai ki ji abinki kawai, 'yar umma.
Ka ga ko sun fara. Kash! Wayata ta mutu babu caji. Yaya, ina wayanka ka ara mun?
Ni wayata ai kin san tun da muka rasa wuta kwana 2 wajen na Dabo nake kai ta caji, sai dai ki je ki karɓa can.
Ai ko wallahi sai dai in je, ina zuwa.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba.
Amma na samu ta tafi. Ta tafi bata bar min komai ba. Bata san ina son ta ba. Amma na tabbata na sani kuma ina ji a jikina tana ji na. Na san kina ji na. Na san kuma kin san da ke nake. Ki sani ina cikiyarki a wannan gidan rediyon. Don Allah don Annabi. Idan kina ji na, ki neme ni. Ina son ki. Ina son ki. Ina son ki.
Jini ɗaya ba da bare ba.
Wallahi na dawo. Yaya?
Gudu kika ne?
Ka san gudun da na yi ta yi kuwa ban san wannan abin ya wuce ni. In wannan wayan fa sai an sa mai earpiece. Ina earpiece ɗinka?
Ina na sa earpiece ina kuwa?
Da Allah duba ka yi sauri, sun kusa ƙarewa.
Gashi.
Yauwa. Bari ma sa mana zan yi. A kai ma za ka ji ne ai. Kai ma so nake ka ji ai.
Ko?
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Cikiyar Masoya, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu za mu zo muku da sabon wani baƙon.
Ai sun gama.
Ku huta lafiya.
Ina maka magana.
To ai kin ga abin da nake yi. Ki je ki sallah ma yafi ai tunda lokaci.
Duk gudun nan da na yi ta yi ma da na sani tun a hanya na fara ji wallahi. Kash.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka.
Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin sawa.
Lawan, a san me yake faruwa? Wai wani yana kuka akan wata yarinya. Wai akan soyayyanta da shi.
Sani, kaga wannan shirin cikiyar masoyan da suke yi ba ƙaramin burge ne yake yi ba.
Kai dai Lawan, wannan gidan rediyon ko suna haukata gayu ne kawai, na gaya maka suna shirmen su.
Kai dai abokina bari kawai. Ba haukata gayu suke yi ba. Taimakon gayu suke yi.
A'a, ka bar wannan magana. Ni duk duniya ban ga ƴa macen da dan yi kuka akan ta ba. Ko kusa. Wannan abu ya ɓata mun rai.
Gaskiya ne.
Mace ga mata burji a cikin gari.
Gaskiya ina ka san soyayya ba za ka ci haka ba. Ni na sani.
A'a, ka bar faɗa.
Amma bayan da ka tambayi ba ka san me dalilin da yasa ka ji wannan abun ba.
Shi ne ake zub da hawaye akan mace. Mace ba?
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin sawani ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa.
Yawwa, sannu.
Don Allah ina tambaya ne.
Ok, Allah sa na sani.
Akwai wani Afan da ya yi program a gidan rediyon nan yanzun nan ina sauraron sa.
Ok, Afan, ai kuwa yanzun nan muka gama program da shi a nan, amma ya tafi.
Ya tafi kuma?
Amma shin ko dai ke ne wanda yake ciki a gidan rediyo?
A'a, ba shi ya kawo cikiya na ba, ni na kawo cikiyarsa.
So, amma yanzu ke barwa Allah?
Kai, ba ni da wannan lokaci.
To amma fa ke ma ya kamata ki zo a yi hira da ke saboda irin ku muke.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin sawani ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
To, wato shi dai wancan aikinsa kenan wannan kiɗe-kiɗen.
Eh mana.
Da wannan raye-rayen.
Eh mana.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Umma, ni na fito zan tafi makaranta.
To, za ki tafi makaranta kin fito?
Eh.
To dama ina so mu yi magana da ke. Dan zagayo ki dan zauna nan in gaya miki. Zara, maganar nake so in gaya miki ba akan kowa ba, akan Adnan. Na fuskanci Adnan akwai yana da manufa. Kuma na fuskance ku, ko da yake yana ɗaya daga cikin dai abin da ya sa dai ganin tarbiyyar da na yi miki da abubuwan da ake yake gidan nan da kika sani. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na yadda har Adnan yake fita da ke, ya ɗauke ki ya kai ki makaranta ya dawo da ke. Na san cikin yardar Ubangiji babu wani abu. Na yadda da ke. Na yadda da irin tarbiyyar ki. Shi ma kuma na yadda da nashi tarbiyya. Saboda na fuskance shi, na ga halin da yake ciki, ba mutum ba ne irin mutumin banza. Kin gane ko? To amma duk da haka ina buƙatar ki kiyaye. Dan Allah dan Annabi kar ki yadda ki ba mu kunya.
To.
Ki jira kanki, ki riƙe kanki. Kin ji ko?
To Umma.
Yawwa.
Umma, na gode da nasihohin da kike mun.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda kika faɗa, in Allah ya yarda zan kiyaye. Ba za a ji kunya ba. Na gode ma Allah da ya kasance ke ce mahaifiyata, Umma. Na gode da addu'o'inki, sai na dawo.
To Allah shi albarka, a dawo lafiya.
Zara, sai kin dawo.
To shi kuma babban yaya. Kai kuma sai yaushe za a yi naka?
Umma, gashi nan dai muna ta lalubawa dai.
To a dai
Amma insha Allah nan kusa dai.
To a lalubo dai, a lalubo mai ta kirki.
Muna buƙatar addu'ar ku ne.
Sai ana nan ana ta yi.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa.
Wai kai baka gajiya da kallo na ne?
Ta yaya za in gaji da kallon ki? Fuskar ki ne kyau take mun. Ina kallon ki kina burge ni yanayin fuskar ki. Ga wannan glass ɗin ya miki kyau sosai. Ya miki kyau, ga hijabin ki dogo. Kullum da hijabi abin ki mai hijabi.
Duk da dai ka hana Umma ta yi maka godiya, ya cancanta ni in yi maka. Gaskiya na gode da farin cikin da ka samu. Ba mu taɓa tsammanin wannan farin cikin zai zo mana da wannan jin daɗin ba. Sai ga shi ka ba mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Kar ki damu, ke ma ba sai kin mun godiya ba. Saboda kin san duk abin da mutum in yayi niyya in yayi, ni na yi shi ne don Allah gaskiya. Kuma na yi ne ba don komai ba sai don tsakanina da Allah in samu lada. Saboda duk mutumin da ka gan shi a cikin wani hali ka taimake shi, kai ma Allah yadda Allah zai taimake ka. To wannan ba wani abu ba ne. In Allah ya yi dama ta sanadiyan wane za ka samu kaza, dole sai ka samu. In Allah ya yi ba za ka samu ba kuma ba yadda za ka samu. To ke Allah ya yi ta sanadiyya na za ku mallaki muhalli, ku shiga cikin natsattsuwar rayuwa. To mu gode ma Allah dukan mu ni da ke. Kin ji ko? Ba komai.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka.
Wa alaikum salam. Hajjaju. Ya gajiya? Hajjaju. Barka da ya gajiya?
Lafiya lau, ya kasuwa?
Alhamdulillah, masha Allah. Kwana biyu shiru, ce kin yi aure ko dai wannan shi zaki aura ne?
Ban yi ba, sai dai niyya shine.
A'a, to abu ya kyau. Masha Allah.
Sarkin surutu.
Masha Allah.
Wannan ba bari ba mu abin da muke zo mu tafi mu.
Masha Allah, masha Allah. Sai kun da.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bi shakuwa.
Hello Zakariya, ka tabbata ita ka gani? To kaga, dan girman Allah tsayen min da ita yanzu yanzu, gani nan zuwa yanzu, gani nan yanzu.
Ya dai akwai lafiya kuwa?
Kai Allah jara Allah, baka san me yake faruwa ba kana nema ka.
To. Wannan me yake faruwa da shi ne haka? Allah dai kyauta.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leƙa, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin kawani ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Ina rayuwa ne dalilin mutum ɗaya wanda yake son ganin farin cikina, wanda baya ƙaunan ya ga hawayena. Yau kuma gashi zai mutu ya bar ni. Shi yasa na ɗau aniyan gwanda in mutu ban iya jure ganin gawan shi ba.
Burina shine ta samu farin ciki.
Daga yau babu zancen soyayya.
Tabbatar mun baki da hankali ya shi.
Idan na yi abin da zai cutar da zuciyarki ko ta Jamila, ban yi muku adalci ba. Na sake ki saki ɗaya.
Wato dan tsabar rashin mutunci irin naki sai da kika sa Mansur ya sake ki? Dan baki da mutunci ko?
Ciwon zuciya?
Kurfa kurfa.
Tabbas.
Dakta, dan Allah ka zo dakta.
Jikin ɗan nawa?
Duk likitan da ya yi wannan aiki.
Wato yanzu dai mutanen kirki a duniyan nan sun ƙare.
Sai na ɗaure shi a ƙasar nan.
Da talaka da mai arziki duk Allah ne yake halittar su.
Ke wace irin mahaukaciya ce?
Ba ni ba kai, daga yau kar ka ƙara zuwa gidanmu, ka wuce ka fita mana daga gida.
Jihadi dai a filin yaƙi yake tallafi ko ba lallai sai musu ba.
Ya dai? Ya dai? Ya dai?
Za ka iya. Ko da hakan zai zama shine ajalinta.
Kamata a yi auren sirri a tsakaninsu.
Wai ni a ce ni matan aure ce?
Ni ne haka ɗin.
To tabbas za a yi gawa biyu. Ni ma mutuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba Jamilu ta ce ba za ta aure ni ba, ta rabu da ni har abada.
Me yasa kaddara za ta min haka? Me yasa ba za ta ɗauke ni ta bari ba?
Auren sirri.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.
Ina suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yi yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi.
Allah ka kashe ni Allah.
Siyar!
Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike. Idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari.
Sihar.
Alhaji, ya naga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabanki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu mutane masu yawa. Za ta raga-raga ke.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Ni kuwa na sani, kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Da ragargaji.
Allah mutumina. Ke da Allah ta. Saratu, wai yaushe kika girma ne? Da har ni zaki dinga kalla kina cewa wai zaki samu aiki. Oke, ni san ki ne? Za mu iya sanin juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.
Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.